Taya ni mu ji littafi na. Taya ni mu ji. Taya ni mu ji mai sauraro, taya ni jin littafi na. Taya ni mu ji mai sauraro, taya ni jin littafi na.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Bilkisu Abdullahi Masu ke sake farin cikin kasancewa da ku ta wani sabon shirin naku mai farin jini na Tayani Muji. Shirin Tayani Muji shiri ne da kan karanta muku littattafan Hausa domin ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Kuma a yau za mu fara karatun littafin nan na Darajar ‘'Ya'yana, wanda shahararren marubuciyar
Mai don ba ta son mai gidanta ya dawo ya same ta bayan da idanunsa suke buƙata ba. Tuwon Semovita ta yi, miyar kuɓewa ɗanya, sai farfesun ƙafarsa, sannan ta tanadi fura da nono ta saka a cikin firij don tana buƙatar ya yi sanyi. Ta share ko'ina na gidan fes, ta wadata shi da ƙamshin turare. Ta je ta fesa wanka, sannan ta ɓata lokaci a gaban madubi tana fesa kwalliya. Ƙwanƙwasa ƙofar da ta ji ne ta tuna da 'ya'yanta da ke makaranta, da sauri ta je ta buɗe musu, kai tsaye ban ɗaki ta ce su nufa. Wanka ta sake musu, sannan ta shirya su cikin sabbin kayansu masu kyau, ta feshe su da turarurruka. Ta dawo ɗakinta inda ta rasa wani kaya ne ma za ta saka. A ƙarshe dai ta yanke shawarar saka wani jan material riga da skirt. Ta dubi kitson kanta ƙanana da ta yarfa a madubi, sannan ta kashe ɗaurin ɗan kwali. Ta san yau za ta burge mijinta, musamman ma da ta kalli lallen hannunta na fulawa da aka zana mata ya zauna tamkar zana shi a kai. Ta kalli agogo, ƙarfe 6:15. Ta kalli wayarta wadda ta ɗauke saboda rashin caji. Ta jona ta caji, a garin sauri ba ta sa daidai ba, don haka ba ta samu cajin ba har aka ɗauke wuta. Banda haka da ta ji yanzu mijinta yana daidai ina. Kwankwasa ƙofar ne ya dawo da ita daga haushin rashin cajin da wayar ba ta da shi. Ita da yaranta suka ɗiba kwa da gudu domin taryo mijin nata. Tana buɗe ƙofar shine tsaye sanye cikin kayan 'yan sanda, da ka gan shi ka san babban jami'i ne. Ita da yaran gaba ɗaya suka je suka rungume shi, sannan ta ce, "Sannu da zuwa mai gida." Su kwa yaran tsalle suke yi suna "Sannu da zuwa Abba." Cikin mamaki ta amshi ledar hannunsa tare da jakar shi, ya tsugunna yana shafa kan 'ya'yansa cikin jin daɗi da kewa. Sadiya ta tsaya cike da mamakin sabon al'amarin da take ganin a gurin mai gidan nata. Abin da sani, a duk lokacin da ya dawo yakan iso ne a marmatsi cike da kewarta. Da ya shigo burinsa kawai ya ganta kafin ma ya isa wajen yaransa, amma yau sai ta ga ko kula ta bai yi ba. Lallai wannan sabon al'amari ne a gurinta. To ko dai gajiya ce take damunsa ko kuma fushi yayi, kila ya kira wayar ta bai samu ba. Ta dubi kanta, ko kuma kwalliyarta ce bata yi ba. Ta sake waiwaya ta kalle su inda yake rungumar su ɗaya bayan ɗaya. Da Kausar ya soma, sannan Al'amin, sai Mama. Ta tuno yadda yake mata a duk Juma'ar da ya zo. Ya kamata ma ya fi ɗokinta a wannan karan da ya haɗa sati 2 bai zo ba. Abin duk ya ya dame ta, tana tsoron kada wata masifar ce ko annoba ta ratso cikin kyakkyawan zaman nasu. Yanzu dai ba za ta ce ganin yaran ba ne, domin ta san yaransa sun taso sun same su cikin wata rayuwa da suka shimfiɗa ta shakuwa da ƙaunar juna. Sun saba ganin su suna nunawa kansu kulawa, sun saba da ita da yaran da suke ta kokawa a koyaushe tare da shi. Ba sa yin wani abu da zai kawo matsala ga tarbiyyar yaransu, amma suna yin dukkan wani abu da ke nuna kulawa da so da ƙauna a tsakaninsu. Sun riga ta shiga falon, ta shigo nan ma ta sake kallon shi. Mamakin ganin ya zauna, shi da yake zarcewa ɗakinsa, can suke zuwa ya ba su tsarabar su, sannan ya ba su ta iya ya ce su kai mata, sannan kada su dawo, in ya huta zai zo ya gaida ita, sai su dawo tare. Su ce to Abba, su tafi suna tsallan su. Shi ko suna fita, wata ran ko wanka ba zai yi ba, zai fara gaya mata irin kalaman soyayya wanda kullum suke sa ta nishaɗi, ko kuma ya gaya mata labarurrukan da suka faru a can wajen aikin shi. Yawancin lokacin sai ya samu nutsuwa kafin ma yake cin abinci bayan ya yi wanka. Don Aliyu mutum ne mai matsananciyar nuna soyayya. Cikin damuwa ta isa kusa da shi. "Ya Ali, yau kam ka gaji sosai ko?" Ya dube ta, "Me kika gani?" Ta ce, "Baka saba zama cikin falo ba." Ya miƙo hannu, "Ba ni ledar nan in sallami yaran nan," ya faɗa ba tare da ya bata waccan amsar ba. Ta miƙo masa ledar, kanta ɗaure ta nufi ɗakinsa da jakarsa. Ya ba yaransa tsarabar su, kayan ciye-ciye ne da na wasa, sannan ya miƙe ya nufi ɗakinsa. Kausar je ta ce, "Abba, yau ina tsarabar iya?" Sadiya daga cikin ɗakin ta kasa kunne tana jin amsar da zai ba da. Ba tare da ya waiwayo ba ya dubi Kausar ya ce, "Kin ga magariba ta kusa, bari na yi sallah sai mu je ko?" Ya shiga Daidai lokacin da ta shiga ban ɗaki don haɗa masa ruwan wanka. Ta fito yana zaune bakin gado yana kwance igiyar takalminsa. Ta iso gurin da sauri ta tsuguna gaban shi tare da cewa, "Abban Kausar, yau kuma har da aiki na zaka shigar mu?" Ta ci gaba da kwance takalmin tana cewa, "Yau duk na ganka wani iri daban, ko duk gajiyar ce?" Ya ce, "Gajiya sai ka ce ba jami'in tsaro ba." Ta ce, "To ai shi kenan. To ko baka jin daɗin jikinka ne?" Ya ja tsaki ce, "Wai dan Allah ki bar ni da wannan tambayoyin naki mana please. A'a, na ce miki ba abin da yake damuna." Gabanta ne ya faɗi, ta dube shi da gaske yake, fuskar shaɗawar take ta kam. Ya gama cire mai takalman, ya miƙe ya nufi ban ɗaki, ta miƙe za ta taimaka mishi kamar yadda ta saba. Yana shiga kusa ya banko ƙofar za ta tura, sai ta ji ƙarar makulli yana ƙulla ƙofar. Cike da tsoro ta je ɗakin tana kallon kanta a madubi. Ko dai bata yi kyau ba ne yau? Ta duba ba wata makusa, ta ƙara jan baki da turare, sannan ta fito ta same shi yana shafa mai. Ta isa gurin shi ta ciro masa kaftani da wando na shadda mai ruwan sararin samaniya. Ta ciro hular da za ta dace da kayan ta ajiye masa, amma sai ta ga ya janyo jallabiya mai dogon hannu fara sol ya saka. Daga nan sai ta koma jingina da bango don jiran ganin sarauta Allah. Ya fita, ta bi shi ganin zai fita waje ta ce, "Abban Kausar, abincin fa?" A sanye ta yi maganar ba tare da ya waiwayo ba ya ce, "Sallah zan yi tukunna." Kausar ta ce, "Abba, in ka yi sallar ka dawo ka ce za mu je gidan iya ko?" Ya dubi yaran da murmushi, "Zan zo mu je kunji." Suka ce, "To abban mu, bari mu ma mu yi sallar." Wanda ta yi sallah sake zama ta yi gaban madubi ta yi sabuwar kwalliya, sannan ta yi canjin kaya daga jan yadi zuwa leshi ruwan ɗorawa mara nauyi. Ba kamar koyaushe da yake kashe waya ba za su ci abinci. Wayar shi a kunne take kuma jifa jifa yana amsa kira. Guri ɗaya ta ji daɗi da ya zage ya kwashi abincin kamar yadda yake yi ko da yaushe. Hakanan kuma yana ta surutu da 'ya'yansa a gefe, amma ita ya ɗauke wuta da lamarinta har ta kasa cin abincin ma. Saboda haka kurum take yi kawai tana tunanin laifin da ta yi masa domin ta ba su haƙuri. Bata saba da wannan yanayin da suke ciki ba. Zuciyarta ta ce mata, to ko ya ta kiran wayarki ne ba caji? Da sauri ta dube shi ta ce, "Abban Kausar, na san kai ta neman layi na a kashe ko?" Ya dube ta, "Ban nemi layin ki ba, ba wuta ne?" Ta ce, "Eh, ba wuta." Daga nan sai ya sake mai da duban shi ga yara. "Ku tashi mu je gidan iya." Suka miƙe cikin murna. Kausar ta ce, "Abba, momi fa bata ɗauko hijabinta ba?" Ya ce, "Ba ta son zuwa ne, ta yi aiki ta gaji." Wannan ya nuna mata baya so ta je tunda ba a tambaye ta ba, bari ma a ji za ta je ko ba za ta je din ba. Sun bar ta cikin tunani da jimami. Ta gyara gidan musamman gurin da suka ci abinci. Ta yi jiran su tana zaune a falo tana kallon TV, amma idan zaka tambaye ta abin da ake a TV ba za ta iya faɗa maka. Ita burinta kawai ta san laifinta. Sai kawai ta tashi ta yi shirin bacci. Kayan bacci baƙaƙe masu matuƙar ɗaukar hankali ta ɗora ta saka, sannan ta ɗora hijabi saboda yara zai shigo. Kausar ce kurum ba ta yi bacci ba. Alamin yana saba a kafaɗar dama, mama ta hagu, Kausar ɗin tana biye da shi suka shigo. Kai tsaye ɗakin sa ya nufa da su, ya bi bayan su yana kwantar da su ya fita, ita kuma ta gyara su sannan ta yi musu addu'a ta ja musu ƙofa. Daidai lokacin Kausar tana ce ma momi sai da safe. Sadiya ta ce, "Allah ya kai mu Kausar." Ɗakin ta ta nufa ta sake fesa turare sannan ta nufi fridge domin ɗauko masa furarsa wadda ta riga ta dama. Shiru ta tsaya ganin ya riga ya ɗauka. Ta nufi ɗakin shi, yana zane bakin gadon shi sanye da kayan bacci. Laptop ce a gaban shi kan ɗan teburin da aka ɗora masa kofin fura. Kofin yana hannunsa yana kurɓar furar, idanunsa kwa sanye cikin farin gilashi. Ta ce, "Ashe har ka ɗauko furar amma baka gaya min ba." Ba tare da ya dube ta ba ce, "Eh." Ta zauna kusa da shi, "Wai abban Kausar, na yi laifi ne yau aka yi ta share ni? Ban gane nake ta share ki ba." Ta ce, "Na gan yau duk ka canja. Na ce ko abubuwa sun canja kamar ba mijina ba mai tarairaya ta kamar yadda ka saba abban Kausar." Ya ɗago ya dube ta, "Baki min komai ba." Ta ɗora hannunta akan hannunsa, "Abban Kausar, to na ganka ne yau wani iri, kamar ko ban yi kyau ba ne?" Ya kalle ta, "Don girman Allah ki bar ni. In ina yin abu mai muhimmanci ba na son takura." Ta ce, "Amma ai da ka saurare ni, saboda abin da kake bai fa abin da na zan faɗa maka muhimmanci ba ko?" Ga mamakinta sai kawai ta ji ya duka mata tsawa. "Kin san me kike faɗa kuwa Sadiya? Don girman Allah ki tashi ki bani guri a nan." Ta zaro ido, miƙewa ta ta nufi kan gado ta kwanta, a ranta tana cewa ka gama shikenan ba damuwa. Abin ta ajibi ranar da ya haka ya raba dare yana harkokin sha intanet, sabon abu ga Sadiya. Mutumin da in ya zo satin ƙarshen mako hatta wayoyin shi kashewa yake yi saboda yana so ya ba wa iyalansa haƙƙinsu, ya kasance da su, ya ji damuwoyinsu, ya ji kuma buƙatunsu. Ko da ya kashe laptop ɗin ma ya kwanta juya mata baya, idanu biyu ta kasa bacci, kanta ya soma sarawa don damuwa. Ta yi ƙarfin hali ta tashi zaune ta ce, "Don Allah abban Kausar, me yake faruwa ne? Don Allah in wani abu ne ka Ka sanar da ni, zan baka haƙuri. Ban saba da wannan rayuwar ba da kake shirin bullo mana da ita a daidai wannan lokacin. Cikin zafin rai wanda ban taɓa gani ba, ya ce, na ce miki baki mun komai ba. Kina son dole wai sai na miki ƙarya ne? Dan Allah ki bar ni in huta. Ki bar ni na ce a'a. Ta riƙe kai. To ban maka laifi ba ne, me yasa kake canja mu? Na san ka kai mutum ne mai matuƙar son zama da iyalanka. Mu yi magana, ka nuna min yadda cewa kake kewata. Ka gaya min dukkanin abin da ya faru a wajen aikinka. Wannan satin har sati 2 fa kai abban Kausar, amma sai naga ka zo kwata-kwata bana gabanka. Ya zaro ido. To yau ban da buƙata, ko dole ne? A'a, bana son jin ta bakin naki. Ya ja tsaki. Tashi da Allah ki tafi ɗakin ki. Bana son jaraba. Ki tayar min da hankali a yanzu, ki tafi can ɗakin ki. Bana son damu. Kuka ne ya subuce mata, ta fita a ɗakin. Tunda aka kawo ta gidan, yau ce rana ta farko da za ta kwana a ɗakin ta ita ɗaya. Don ko haihuwa ta yi ba sa raba makwanci. Ta fito falo, ga mamakin ta sai ta ga Kausar tsaye a falo. Ta yi saurin daidaita fuskar ta tare da shawar hawayenta ta nufi Kausar. Me kika fito yi? Kausar, me kike so? Ta ce, Momi, na ji abbanmu yana faɗa ne, me kika yi masa? Ta kama hannun yarinyar suka nufi ɗakin yaran. Kan katifarsa ta kwantar da ita, ta kuma kwanta a bayanta tare da rungume ta. Kausar da ta sake tambayar ta, Momi, kin yi laifi ne? Abba ya ce ki fita. Kasa magana ce dan al'ajabi ne ke dan ƙare cikin ranta. Ta danna hawayenta ta ce, Kausar, laifi na yi masa. Kausar ta ce, Momi, to ki bashi haƙuri mana. To Sadiya ta ce zan bashi sai da safe in ya huce, kin ji? Kausar ta ce eh. Sadiyan ta ce ki daina tashi cikin dare, kin ji? Ta dinga shafa kan yarinyar tana lallashin ta har sai da ta yi bacci, ita kuma ta koma duniyar tunani tana tuno farkon su. Iya mahaifiyar Aliyu ya ce ga mahaifiyata, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya su da mahaifiyata. Ɗan asalin jihar Jigawa ne a ƙaramar hukumar Hadejia. Mahaifiyarsu ta rasu ta bar su su huɗu maza biyu mata. Kawu Adamu da Kawu Dauda, duk iya ce babbar su. Lokacin da mahaifiyata tana budurwa, don haka iya ta ɗauke ta ta riƙe ta a lokacin suna zaune a Dutse da mai gidanta da yaranta guda huɗu. Yayi Sulaiman, Yayi Zakari, Yayi Sani, sai kuma cikin Yaya Aliyu lokacin ba a haife shi ba. Mijinta ma'aikaci ne a ma'aikatar gona ta jihar Jigawa. Daga baya ya ritaya inda ya dawo Kaduna da zama sanadin ɗan uwansa da ke noma. A unguwar Ma'az ya sai gida madaidaici. Aka haifi Aliyu kuma a nan ne aka aurar da mahaifiyata, inda ta auri mahaifina wanda ya kasance ma'aikacin gidan rediyon Kaduna. Amma ɗan Zaria ne kuma Zariyan aka kai ta. Yana da mata biyu da yara kusan 10 ko a lokacin. Maimuna mahaifiyata ta kasance mai haƙuri da juriya, duk da cewa mahaifina bai kasance mutum mai cika haƙƙoƙin iyalinsa ba, amma bata taɓa kawo ƙarar shi ga iya ba, don ta san iya tana da faɗa, san ba ta da wasa. Shekarar da Yaya Suleiman ya yi aure, shekarar ce mijin iya Allah ya masa rasuwa. Sun ji mutuwar ta farar ɗaya, yana cikin sallah ya yi sujjada a masallaci har aka idar bai ɗago ba. Ana ɗagowa sai gawa, ashe mutuwar kenan. Yaya Suleiman koyarwa yake a makarantar 'yan mata da ke Tudun Wada Maimuna Gwarzo. Sai Yaya Zakari kasuwanci yake a babbar kasuwar Kaduna. Duk da cewa ba wani babban ɗan kasuwa ba ne. Sani kuma da ya gama sakandare sai kurum ya shiga gurin gyaran motoci, don a lokacin babu halin ci gaba saboda yadda karatu ya zama a ƙasar mu sai 'ya'yan masu shi. Talaka yana son karatun amma haka yake haƙura saboda babu yadda zai yi. Ya Aliyu ƙaramin su kuma suna tallafa mishi don ganin ya samu karatun shi, kwanci tashi kuma su ma duk suka yi auren su. Lokacin da mahaifiyata tana ɗauke da tsohon ciki na, don ta jima bata haihu ba, har lokacin iya bata gane 'yar uwarta tana cikin matsala ba. Sai bayan ta haife ni ne lokacin da ta ga komai babu, hatta abinci babu a gidan nan. Gashi ya sake yin aure ya ci ko mace ta huɗu. Iya ta same shi ta ce, yanzu tsakaninka da Allah Abubakar, hakan da kake yi daidai ne? A ce ka ajiye mata ba kulawa ba abinci, ai wannan zalunci ne. Ya ce ai za a siyo iya. Ta ce to gara kam a siyo dan ba zan ɗauki zama da yunwa ba. In an ganka a waje kwas-kwas da kai har da mashin ɗin hawa gare ka, amma a gidanka a ce kana barin iyalinka da yunwa. A daddafa dai aka yi suna inda aka rangaɗa min suna Halimatu Sadiya. Iya ta tasa mahaifiyata ta tafi da ita, ta ce ba za ta bar ta ba, haihuwar fari ba kula. Ita kenan gare ni, don waɗancan sauran 'yan uwan namu sai mu yi tafiya mai tsawo kafin mu gansu. Sai da mahaifiyata ta yi kusan wata 6 lokacin ni da ita mun yi bulbul tamkar kada iya ta bari mu tafi. Amma yanda mahaifi.
Ke ta sintirin zuwa yana kuma turo mutane don baiwa iya haƙuri, sai ta haƙura ta ce mu koma, amma ta ja masa kunne sosai. To ɗan sauƙin ya zo ba kamar da ba, hakan ya sa kishiyoyi ke jin haushinta, suna ganin ya fifita ta ko tsoron kar a ɗauke ta ne, don iya ta tabbatar masa idan har ta zo ta ga ba daidai ba to ta za ta tafi da mu kuma tafiya ta har abada. Shekara ta 2 ta sake samun wani cikin, tun yana ƙarami take ta fama da laulayi. Iyan tana zuwa tare da 'ya'yanta akai-akai suna duba mahaifiyata tare da kawo mata abubuwa. Iya ta so ta tafi da ni, amma an ce lokacin ina da ƙalatar uwa kulafuci gare ni, sai ta haƙura ta bar ni. Kuma wajen haihuwar mahaifiyata dai ta ji jiki, da ƙyar ta haifi 'yar babu rai, sannan ita ma sannan kuma jini ya ɓalle mata ya dinga zuba kafin a je asibiti dai rai ya halinsa. An ce iya ta ji mutuwarta kamar mi. Bayan an yi bakwai aka raba ɗan abin da ta bari, sannan iya ta ce ba za ta bar ni ba, da ni za ta tafi. Da ƙyar dai mahaifina ya yarda, don shi ma ya ji mutuwar ya yi kuka tamkar ran shi zai fita. To mafarin zamana a gurin iya kenan. Na taso cikin gata da tarbiyya. Duk irin son da iya ke mun bai sa ta kasa bani tarbiyya ba. Lokacin da aka kani gidan ya Ali yana shekararsa ta ƙarshe a makarantar kwana ta Barewa Kwaleji da ke Zaria. Sam ya Ali halinsa ba iri ɗaya ba ne da yayyinsa, don suna da sakin fuska da fara'a, amma shi kullum rai a haɗe. Ta bakin iya in tana masa tsiya takan ce masa, na rasa inda ka gado wannan halin naka na muskilanci, kullum cikin ɓacin rai sai ka ce jakadan 'yan wuta. Tunda nake gidan bai taɓa min wasa ko hira ba. Magana in ta haɗa mu bata wuce ya zo gaida iya ba ne ya ce Sadiya ina iya. Tare da haka
ba shi da raini ko rashin kunya, sai dai kafiya ga saurin fushi gami da zafin zuciya.
Wayo miji na je tausayi na dan Allah, wannan hukuncin da kai gare ni yayi tsauri. Ni na zance in na barka yanzu in sake, duk ya mace darajar ta ɗakinta yake. Na yi zaton gata na a aure zai cike, ban ci amarci kamar sauran amare ba, haka na zauna da kai domin cikar buri. Yarda ta saka neman aure na tun baya, to ya yanzu za ka yi tunanin na sauya. Yi bincike kai na gaskiya ba ta ɓuya, na yarda in na yi ma laifi hukunta ni, in ban yi ba ni ta rayuwar mu mai tsari.
Mai sauraro, masu iya magana kan ce laifin daɗi ƙarewa. A nan za mu dakata ta cikin karatun littafin nan na Darajar ‘Ya'yana, wanda shahararriyar marubuciyar nan Halima Kemashi ta rubuta. A madadin wanda yake tace mana shirin a na'ura, ku ji shi rangadadau, wato Ahmad Umar Musa. Ni Bilkisa Abdullahi Masu da nake kasancewa da ku a cikin shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Ammasco Radio akan mita 90.7, gaskiya tushen nasara.
Taya namiji littafi na.